Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Kanada da Faransa da goyon bayan waɗanda ya kira masu aikata fyaɗe da kisan kai bayan sun soki yadda yake gudanar da yaƙin Gaza. An tuhumi mutumin nan da ake zargi da kashe ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a babban birnin Amurka Washington DC. A Najeriya masana sun fara tsokaci kan matakin jam'iyyar APC na amincewa da shugaba Bola Tinubu a matsayin wanda zai mata takara a zaɓe mai zuwa duk da cewa bai ma ci rabin zangon mulkinsa na farko ba.
A gaskiya dai za a iya cewa ya zo da mamaki, ƙasa da shekara 2 ana mulki a samu gwamnonin jam'iyyar mai mulkin ƙasa su ce dukkaninsu sun amince da shi shugaban ƙasa akan ya zarce a mulkinsa.
Har wa yau a fagen siyasar Najeriya, zargin nan da aka jima ana yi wa shugaban babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar PDP ambasada Iliya Damagum da yi wa jam'iyyar APC mai aiki wato aiki na daɗa ƙamari, to ko mai zai ce akan wannan zargi?
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Dole wadda baya so na zai nemi yadda zai yaba min zargi. An ce ma na je na mitin da Tinubu a Ingila. Wannan duk masu yin wannan na bar su da Allah.
To za ku je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi wasu makusantan ƙasarsa da goyon bayan waɗanda ya kira masu aikata fyaɗe da kisan jarirai bayan sun soki yadda yake gudanar da yaƙin Gaza. Ya ce shugabannin ƙasashen uku da suka hada da Birtaniya da Faransa da Canada sun fada tarkon 'yan farfaganda, kuma tarihi ba zai taɓa manta yadda suka juya wa Isra'ila baya a lokacin da take tsananin buƙatar su ba.
This was a blistering attack by the Israeli Prime Minister on some of his
Wakiliyar BBC ta ce wannan wata mummunar suka ce da Firaministan Isra'ila ya yi wa wasu manyan magoya bayan ƙasar da a yanzu suka dawo daga rakiyarta saboda faɗaɗa hare-harenta da kuma hana shigar da kayan jin ƙai zuwa zirin Gaza, har ma suka yi barazanar ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki idan bata daddara ba. An tuhumi mutumin nan da ake zargi da kashe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a birnin Washington DC ranar Laraba da laifin kisan kai. An harbe Sarah Lynn Milgrim da kuma Yaron Lischinsky yayin da suke barin wani gidan adana kayan tarihin Yahudawa da ke babban birnin Amurkar. An tsare maharbin Elias Rodriguez mai shekara 31 a wurin. 'Yan sanda sun ce ya yi ta ihun neman 'yancin Falasɗinawa kafin kama shi. Masu gabatar da ƙara sun ce suna binciken harin a matsayin laifin nuna ƙyama da ta'addanci, kuma ana sa ran za a gurfanar da tuhume-tuhumen da ake yi masa a gaban kotu. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta soke izinin jami'ar Harvard na ɗaukar ɗalibai 'yan ƙasashen waje a wani mataki na tsananta dambarwar da ke tsakaninta da jami'ar. Sakatariyar tsaron cikin gida Kristi Noem ta ce gwamnatin za ta ɗora wa jami'ar alhakin duk wata tarzoma da ƙyamar Yahudawa da ke faruwa a ƙasar, tana mai zarginta da haɗa baki da jam'iyyar kwaminisanci ta China. Ta ce ɗaliban ƙasashen waje da suka yi rijista sai dai su koma wata jami'ar. Kana dole ne hakan ya zama gargaɗi da jan kunne ga sauran jami'o'in ƙasar.
The university's dismissal of the move as unlawful suggests the matter may
Wakilin BBC ya ce jami'ar ta yi watsi da matakin, tana mai cewa batun zai iya kaiwa ga kotu. Fiye da kashi 1 bisa 4 na ɗaliban makarantar na zuwa ne daga ƙasashen ƙetare, don haka wannan wata babbar hanyar samun kuɗin shiga ce ga Harvard, wadda tuni dama shugaba Trump ya dakatar da tallafin da gwamnatin tarayya ke bata. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sanatoci a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun amince da buƙatar gwamnati ta cire wa tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila kariya daga mukaminsa na Majalisar Dokokin ƙasar tare da tuhumarsa da zargin cin amanar ƙasa. Kinshasa dai yana zargin tsohon shugaban da goyon bayan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, waɗanda suka ƙwace yankuna da dama a gabashin Congon. Bayan ya bar mulki a shekarar 2019, an karrama Mr. Kabila da matsayi daidai da na sanata, abin da ya ba shi rigar kariya kamar yadda sanatocin ke da ita. Ba a san inda yake ba a halin yanzu.
Amma masu sharhi sun ce duk wata shari'a za ta iya dagula zaman lafiyar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Kwangon, saboda har yanzu Mr. Kabila na da tarin magoya baya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da ƙaƙabawa Sudan sabbin takunkumai sakamakon zargin amfani da makami mai guba da sojojin gwamnatin ƙasar suka yi a yaƙin basasar da ke ci gaba da ƙazanta. Washington ta ce an yi amfani da irin waɗannan makamai ne a bara, yayin da sojojin Sudan ke tsananta hare-haren da suke kaiwa yankunan da ke hannun dakarun rundunar karta kwana ta RSF. Ana zargin ɓangarorin biyu da aikata laifukan yaƙi a rikicin, wanda ya ɓarke a farkon shekarar 2023, lamarin da ya janyo abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin rikicin jin ƙai mafi muni a duniya. Kazalika takunkumin ya shafi manyan 'yan ina da yaƙin ƙasar biyu, wato shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da abokin hamayyarsa shugaban RSF Muhammad Hamdan Dagalo, wato Hemedti. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuwan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi takwaransa na Burtaniya Sir Keir Starmer da na Canada da kuma shugaban Faransa da goyon bayan waɗanda ya kira masu aikata fyaɗe da kisan jarirai bayan sun soki yadda yake gudanar da yaƙin Gaza. Netanyahu ya sanya wani bidiyo a shafinsa na X, wato Twitter, bayan da wani ɗan bindiga ya harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a Washington. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Wannan kakkausan suka ne na gani na faɗa daga Prime Minister Isra'ila da yawa wasu daga cikin manyan ƙawaye ko shagikan ƙasarsa. Dukkanin ƙasashen uku dai da yawa wannan wankin babban bargo sun fito fili ne sun yi Allah wa rai da kisan da aka yi wa ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu, namiji da mace, waɗanda ke shirin aure a tsakaninsu. Shugabannin ƙasashen uku sun ma nuna goyon bayan su ga Isra'ila bayan mummunan hari na bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila wata 19 baya. To amma a farkon watan nan waɗannan manyan ƙawaye na Isra'ila, Birtaniya da Faransa da kuma Canada, sun waiwayo kan ita ma Isra'ila, inda suka soke ta kan faɗaɗa yaƙin da take a Gaza da cewa ya wuce gona da iri, suka kuma bayyana halin da al'ummar zirin na Gaza suka shiga sakamakon matakin da Isra'ila ta ɗauka na datse hanyar shigar da kayan agaji da cewa abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Firaminista Netanyahu ya zargi jagororin ƙasashen guda uku da son ganin cewa Hamas ta ci gaba da kasancewa a kan mulki.
I say to President Macron, Prime Minister Carney, and Prime Minister Starmer, when mass murderers, rapists, baby killers, and kidnappers thank you, you are on the wrong side of justice.
Ya ce, "Na ce da shugaba Macron, da Prime Minister Carney, da Prime Minister Starmer, lokacin da masu kisan kiyashi, masu fyaɗe, masu kashe jarirai da satar mutane, mun gode muku, kun mara baya ga rashin adalci, kun mara baya ga rashin tausayi da imani, sannan kuma kun saba tarihi."
You're on the wrong side of humanity. And you're on the wrong side of history.
Jagoran na Isra'ila da ya yi waɗannan kalamai ne yayin da yake ci gaba da shan matsin lamba daga cikin gida da kuma waje kan faɗaɗa yaƙin na Gaza da jefa al'ummar ta Gaza cikin mawuyacin hali na rashin kayan agaji. Gwamnatin Birtaniya da bata mayar da martani kai tsaye ba kan kalaman na Netanyahu, illa dai ta ƙara jaddada sanarwar da ta fitar a baya ta kiran dakatar da buɗe wuta a Gaza da sakin ragowar Yahudawan da Hamas ke riƙe da su, tare kuma da goyon bayan ƙirƙirar ƙasar Falasɗinawa da za ta wanzu kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Isra'ila.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuwa bari mu je Najeriya, inda masana a can ɗin sun fara tsokaci kan matakin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na amincewa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Jiya Alhamis ne jam'iyyar mai mulkin Najeriya ta amince da wani ƙuduri da aka gabatar a wajen taronta na ƙola a fadar shugaban ƙasa da ke neman amincewa da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takararta ba hamayya a zaɓe mai zuwa. Wannan dai na faruwa ne yayin da sai a ranar 29 ga watan Mayu ne ma shugaban zai cika shekara 2, wato rabin wa'adin mulkinsa na farko. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ne da gwamnonin jam'iyyar da kuma 'yan majalisar dokoki na ƙasa daga jam'iyyar ne suka amince da shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027 a wajen taron kolin jam'iyyar ta APC da suka gudanar a fadar shugaban ƙasa.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce gamsuwa da kamun ludayin shugaba Tinubu ne ya kai ga matakin suka amince ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC ba wata hamayya a zaɓen 2027.
Eto a tsarin ita jam'iyya, kasan idan akwai shugaban ƙasa da yake kai, idan 'yan jam'iyya sun gamsu da kamun ludayin shugaban ƙasa, shine abin da yake faruwa a kullum. Dukkan abin da aka yi ɗin nan, kowa ya gamsu da abin da ake yi. Kuma wannan magana na cewa an amince da shugaban ƙasa, duk ɗan jam'iyyar APC a kai yake. Magana ne na in kana jam'iyya dole ne, wannan abu ne da aka sa a gaba. Kuma fatanmu shekara 2n nan da aka yi da aka gani, fatanmu gobe tafi yau kyau. Wannan shekaru 2 da suka saura su fi biyun kyau.
To tuni dai wannan mataki na nuna ƙauna da gwamnoni da shugabannin na APC suka yi wa shugaba Tinubu ya fara jan hankalin masana siyasa. Da Malam Kabiru Sufi ya ce matakin ya zo da mamaki ganin cewa akwai kusan shekara 2 da suka rage wa shugaban kafin kammala wa'adinsa na farko.
A gaskiya dai za a iya cewa ya zo da mamaki a ƙasa da shekara 2 ana mulki a samu gwamnonin jam'iyyar mai mulkin ƙasa su ce dukkaninsu sun amince da shi shugaban ƙasa a kan ya zarce a mulkinsa, ko kuma ma'ana shi ne kaɗai zai yi takara a jam'iyyar tasu. Wannan za mu iya cewa yana shirin nuna cewa a kusan su ta ɓangaren su an rufe ƙofa game da yin takara ta cikin gida, inda maganar batun samun goyon bayan su ne.
Masani kimiyyar siyasar Malam Kabiru Sufi ya ce irin wannan mataki na wuri alama ce da ke nuna girman tasirin zaɓen 2027, kuma a cewarsa zaɓi ne yanzu ya rage wa ɓangaren masu hamayya.
Zaɓin da za a iya cewa ya rage wa 'yan abokan hamayya na cikin gida da na waje shine wato ɗorawa akan lissafinsu tun a cikin gida a jam'iyyar tasu ta APC. Zaɓe da ya gabata na shekarar 2023 ya nuna cewa ba lallai sai 100% a gwamnoni ba ne kaɗai za su iya goya wa mutum baya ya yi tasiri. Idan mutum ya koma ya nemi a ƙuri'un al'umma ɗin, yana iya kai ga nasara, duba da ɗimbin ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya samu, duk da ba shi da goyon bayan gwamnoni, ko kuma a ce jam'iyyar tashi ma ba ta da gwamnonin da su a ce sun tsaya sun goya mata bayan da ta kai ga wannan nasarar. To saboda haka ina ganin zaɓin ya rage wasu abokan hamayya na su duba abin da ya faru a zaɓuɓɓukan baya, sannan su fitar da wata hanya da za su iya tsallake wannan a shinge da su gwamnonin suke neman kafawa.
A ranar 29 ga watan Mayu ne dai shugaba Tinubu zai cika shekara 2 kan mulki. Kuma yanzu ba a san ƙurar da ke tafe ba bayan amincewa da shi da jam'iyyarsa ta APC ta yi a matsayin ɗan takararta a zaɓen 2027.
A gaida Awal Ahmad Janyau da wannan rahoto. To har yanzu muna da'irar siyasar Najeriya ne, da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a ƙasar ta ce ta ji takaici game da wasu kusoshinta da suka sauya sheka zuwa APC mai mulki a baya-bayan nan. Ta ce duk da cewa ba ta yi wa waɗanda suka fice ɗin laifi ba, to amma tana ƙoƙarin ɗinke ɓarakar da ta kunno kai a cikin jam'iyyar. Ambasada Umar Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
Eh, dole mu ji takaici saboda ko ba komi duk lokacin da ka rasa mutum ko da ɗaya ne a kana jimamin. Amma kuma kamar yadda kullum na faɗa, babu inda kika gani an yi tirken mutane an sa musu abun nan tirke ka ce musu dole su tsaya inda suke. Yawanci al'amari yana tasowa idan mutum abubuwa suka faru zai nemi dalili da zai ce miki shi ya tafi. To amma kuma babban abin da nake alfahari da shi shine dukkansu da suka fita nan ba wani wanda zai ce miki jam'iyyar PDP ta masa laifi, sai dai ta musu riga da wando.
Da amma wasu suna ganin ficewar da waɗannan mutanen suke yi na da alaƙa da rashin iya shugabanci daga ɓangaren ka.
To wane irin rashin iya shugabanci ne? Yau shekara 2 da wani abu har ya ɗora. Ina riƙe da jam'iyyar nan ba ta da wani matsala wadda za a ce yau an yi ɓangaren nan ko wancan ɓangare. PDP ɗaya take. Yes, muna da namu matsaloli na cikin gida. Jam'iyya ba ta taɓa Rasa matsala ba, saboda mutane ne suke shugabantar ta, kuma mutane ne suke cikinta, kuma kowa yana da interest ɗinsa. Saboda haka dole za ka samu saɓanin, dole za ka samu son rai, wani ba a masa yadda yake so ba, to kai baka iya ba. To mu abin da muka duba muke shugabancin nan, muna yin sa ne bisa ƙa'idoji, kuma mun ƙi mu ba da kai a masu son rai. Shi yasa dole a zarge mu. Burinmu jam'iyyar nan kamar yadda ta zo a hannunmu bayan an faɗi zaɓe. Ke kin sani duk lokacin da aka ce ka zo shugabanci bayan an faɗi zaɓe, to akwai abin nan ƙorafe-ƙorafe ba iyaka.
Akwai zargin da ake akan cewar wannan matsalar ta cikin gida ta jam'iyyar PDP ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ne saboda kai ɗan amshin shatan jam'iyyar APC mai mulki ne.
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Inda zan yi APC da na yi tun Buhari, kuma ina da tarihi. Tun da na shiga jam'iyyar PDP a 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba. Dole wadda baya so na zai nemi yadda zai yaɓa min zargi don ya samu biyan buƙatansa. An ce ma na je na mitin da Tinubu a Ingila. Wannan duk masu yin wannan na bar su da Allah.
Akwai kuma zargin da ake akan cewar kusancin da kake da ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku da ake zargin yana muku zagon ƙasa, wanda a yanzu haka yana da mukami a ita jam'iyyar APC mai mulki, yana cikin dalilan da suka sa ana ganin baka iya shugabanci ba.
Na farko ina so in gaya miki duk masu zargin yau ina halaƙa da shi minista Abuja. Kan na san shi ko na yi halaƙa da shi, da yawansu sun yi halaƙa da shi. Ni dai laifina guda ɗaya a nan shine ban yarda musu yadda suke so su yi da shi, su yi da shi ba.
Ambasada Umar Iliya Damagun kenan, shugaban jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. To Najeriya ana ci gaba da musayar ra'ayi tsakanin masana kan matakin da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na gabatar da kasafin kuɗin jihar Rivers na wannan shekara ta 2025 da ya tasamma naira tiriliyan 1.5 ga majalisar dokokin ƙasar.
Gaskiyar magana, ga gwamnatin tarayya tana amfani da wannan dama wajen nuna ma sauran gwamnoni cewa ko su bi ko kuma sun wada a bin su a yi masu farauta yadda aka yi mai ta gwamnatin jihar Rivers. Amma kuma ga 'yan jihar Rivers wannan barazana ce ga siyasar su, wannan kuma zai iya sawa mutane su ki yin zaɓe, mutane su tsaya su tsare su kasa sai sun kada gwamnati mai ci a jihar, tunda yake abin da suka zaɓa a baya rikicin jihar su da ya kamata a ce an gyara matsala an ki, an yi amfani da dama kawai an sa siyasa an koyi gwamnan.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi idan an jima ƙarfe 7:30 na safen nan don jin ƙarin bayani. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan BBC. Gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin manoma shinkafa ne suka fara yin kira ga manoma da su himmatu wajen aikin gyaran wuraren noma domin kare aukuwar matsalolin da ambaliyar ruwan sama kan haddasa a damuna mai zuwa, ko kuma in ce a damunan nan da ake ciki. Ƙungiyoyin sun ce sun yi asarar wuraren noma da dama. Ta hakan ne manoman suka ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda da gwamnati da masu hannu da shuni wajen ɗaukar matakan da suka dace. Bashir Yusufu shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoman shinkafa a jamhuriyar Nijar, ya kuma yi wa Cimaila Yusufu ƙarin bayani.
Yanzu ne mutanen su tashi tsaye. Manoma bai ya kamata su kwanta da kaya ba. Akwai abun da ba sai gwamnati ya zo, kai da kanka kace iya tashi ko ku da kanku kuce iya tashi ku gyara wannan wuri. Abun da ya fi ƙarhinku sai a tattara a kai wurin iko. Iko shi ma sai ya ga hanya da zai ɗauka a samu a ce wanga shekara damana wuraren nomanmu ba mu rasa su ba. Bara mun rasa wurare da dama, wurin da dama an sa kuɗi amma an rasa wuraren nan. Kenan tun yanzu ne mutane Su tashi su yi nasu ƙoƙari, kowa ya tashi tun yanzu, ka a bar har damana a tashi ana gudu, kuma lokacin nan gudun nan ba ta da wani amfani.
To ko akwai wasu ayyuka da aka fara duba da cewa damana ta riga ta sanyo kai?
Akwai gyara da an ka yi, kama akwai wuraren noma da gwamnati ya ba da hanya, ya ba da kuɗi a yi rehabilitate, kamar a yi sabon wurare, kuma wuraren da akwai tsohi a gyara su.
Duba da yadda sannu a hankali 'yan ƙasar suka fara karkata ko suke mai da hankali wajen amfani da shinkafar da ake nomawa gida, ko akwai wani ƙoƙari da kuke don inganta noman shinkafar?
To lalle abun da muke ba manoma shine na farko muna da wani tsari wanda Projection de Valerie ya kama muna mun kai kama iri, muna noma iri na gari isasshe. Zance na biyu, shi wannan projet da ana ce mai de Valerie ya ba mu kuma tacin zamani da mun samu mai kyau, kuma mun same shi a lokaci. Waɗannan abubuwa duka suna cikin abun da ya sa da noman nan mun cimma gurinmu na wanga lokaci da muke ciki.
To wani kira ne gare ku zuwa ga 'yan ƙasar game da noman na shinkafa?
Muna kira ga 'yan ƙasa kowa ya yi ƙoƙari daidai na shi gwargwado shigo da noman shinkafa. Tunda noman shinkafa ba wuya gare ta ba, abu ne wanda adda sauƙi. Abun da ta ce so tsari kuma da kulawa, insha Allahu sai ta baka abun da zaka ci da iyalinka.
Bashir Yusuf kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoman shinkafa a jamhuriyar Nijar. To kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda a can dubban gidajen mai sun dakatar da sayar da mai a sassa daban-daban na arewacin ƙasar sakamakon karuwar asarar kuɗaɗe da masu gidajen man suka ce suna yi dalilin rashin tabbas na tsayayyen farashi. Sakamakon matsalar masu gidajen man na ci gaba da rufewa a yankin na arewa, kuma ana fargabar lamarin zai iya ƙara ta'azzara ƙarancin man da ake fuskanta a wasu jihohi idan har ba a hanzarta ɗaukar matakin shawo kan lamarin ba. Gade Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Tabbatar cewa an yi mishi hukunci.
Shi dai gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, a yayin wani biki domin ƙaddamar da kwamitin a ranar Talata, ya ce gwamnatinsa tana fatan kwamitin zai gano tushen matsalar hare-haren da kuma bayar da shawarar hanyar da za a bi wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar da ma yadda za a tabbatar da adalci ga waɗanda hare-haren suka shafa. Hakanan kuma gwamnan ya ce kwamitin zai tattara bayanan da suka shafi yawan mutanen da aka kashe a irin waɗannan hare-hare da yawan ƙauyukan da abin ya shafa da kuma girman ɓarnar da aka tafka. Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta amfani da sakamakon aikin wannan kwamiti za a iya shawo kan wannan matsala. Amma barista Solomon Dalung ya ce akwai hanya mafi sauƙi da za a bi domin rufe babin matsalar tsaro a jihar ta Plateau.
Dole gwamnati ta nuna cewa ita uba ne ga kowa, ta yi wa mutane adalci. Cikin duk harkan gwamnati a riƙe dan kasa a matsayin su yan kasa. Na biyu, gwamnati ta ja layi tsakanin yan kasa na gari da ba ta gurbi. Yayin da aka samu mutum ya taka doka, a tabbata mishi hukunci bisa doka. Abu na uku, gwamnati ta tabbata cewa an kikiro ayyukan yi wa matasa. Gwamnati ta shiga tsakanin makiyaya da manoma, kuma ta sa kafanta a kasa ta ayana abin da take buƙata gare su.
Matsalar tsaro dai ta zama ƙalubale mafi girma a jihar Plateau, wadda ta zamo tarnaƙi ga dukkan gwamnonin da aka yi a jihar tun daga 1999 zuwa yanzu. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun zargin yin aron gizo a kasafin kuɗi na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da wasu ƙungiyoyi masu sa ido kan kasafin kuɗi suka zargi 'yan majalisar Najeriya da yin cushe na naira tiriliyan 6. Batun dai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya.
'Yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda idan har aka samu irin waɗannan al'amura, akwai matsala, saboda wa zai sa wa gwamnatin ido akan tabbatar da cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci?
Shin mecece gaskiyar lamarin? Me kuke ganin yake janyo irin haka?
Wasu daga cikin batutuwan da za mu taɓo kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da maraicen gobe Juma'a ne za mu kawo muku wannan shiri, don haka don ba da gudunmuwar ku sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk. Don haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa an harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu, mace da namiji, a birnin Washington na Amurka.